To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ta ce wallahi ba komai. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A aiki faɗa, insha Allahu zan cika miki burinki. Damjin ta yi daga haɗuwa da mata sai ta ce me za ta yi mata? Haka kurin bata san wace ita ba. Yanzu da masu lalata yara sun yawa a gari, ta ce ba komai, na gode. Kati ta ciro ta ce gashi nan, idan kika yi tunani kya neme ni. Amsa ta yi sai da ta tabbatar ta tafi ta shiga gida. Ta da yaga katin gutsi-gutsi. Ke don ubanki nawa ta baki? Bata lura da Mamsi ba sai yanzu da ta ji ta yi mata magana. Ganin irin kallon da su gyauto suke mata saboda fuskota da ta yi, ta dawo da ita waje a hankali da ce, Mamsi, mu shiga ko sai na yi miki bayani. Kuma fa haka ne, saboda na ga munafukai duk an bazo kunnuwa da idanuwa a ji information, to sai dai ku tara a gaba matsiyata. A haka dai za ku ƙare a tsugunna a yi da wancan a yi da wannan. Wallahi haka za ku gaji ku bar ni. Asabe, da wa kike? Jagwaye taso yana ajiye katin karta ɗinsa. Harara ta galla mai ta ce, da wanda ya tsaro. Lallai matan nan baki da mutunci wallahi. Wallahi Allah kar ka kuskura ka ƙara ce min bani da mutunci. Idan kuwa ka ƙi zan yi maganin ka wallahi. Ni nake da ƴan daba. Yanzu nan jikinka yi tsami sassaɓa maka halitta. Wallahi wani ba zai iya gane ka ba. Ai ni baki burge ni ba, da kanki zaki tsaya ki. Dan kin saka wasu sun miki me kenan akai? Alama ce ta nuna na isa. Ta faɗa tana wucewa cikin gida. Ganin Mufida ta shiga, sakar butar ta yi tana cewa yau Allah ya wanke min takaici. Jalila ta ce momi, me ya faru? Zama ta yi ta ce ko kun ga bugaggiyar motar da aka kama Fida a cikinta? Kai jama'a. Dan Allah fa Mamsi, kin ganta normal fa? Zan muku ƙarya ne? Ni fa matan nan taimakon ta na yi. Jakar ta ce ta faɗi shine na ɗauko mata. Ta ji daɗi ta kawo ni gida har ta ban kuɗi. Na ce ba zan karɓa ba. Dan Allah na yi shine ta ban kati, duk abin da nake so na kira ta. Kin gan shi nan na yaga shi. Da kira Sabi take haɗiyar yawo domin wani irin bushewa bakin ta yi mata. Zuciyarta na wani irin bugu. Yawa za ta tsaga kirjinta ta fito ta ce, shikenan yarinyar nan ta cuce mu. Yau ba abin da muka ɗora sai dai kowa ya ci kuɗinsa. Amma da yake ita halinta sai ita shine ta yi mana haka. Kuka ta rushe da shi har da fatar majina. Gani take kakarta ta yanke saka amma yarinyar nan ta yi mata baƙin ciki. Baba ne ya fito daga ɗaki yana cewa wallahi ki min daidai, a koda yaushe ina gode wa Allah da ya azurta ni da samun ƴa kamar ki. Baki biyo halin ƴan uwanki ba, wallahi ku bi duniya a sannu. Ina ji muku halin ranar nadama. Kunto ta ba ta yi a bakin zaninta ta fara sha tana busa yaƙi yana fito mata ta baki ta hanci. Dariya na ja ta yi ta ce, yau Mamsi duniyar gajimare take so ta luluka. Yar kwalas da tun ɗazu yana zaune ya zuba tagumi ya ce, ba dole ba ƙiri-ƙiri ta haife ta amma ta dinga yi mata baƙin ciki. Yar kwalas, ba iya Mamsi ta yi wa baƙin ciki ba har da mu wallahi. Ka duba fa ka gani, yau sai dai kowa ya ci kuɗinsa. Ni yanzu ma zan tashi na tafi gidan Hadiza Dubai ko na samu abin da zan ci, cewar Sumi. Da dai ya fi miki, amma zama kuda ya dinga bin bakinka babban hatsari ne. Ni ma yanzu zan tashi na tafi nema. Shi fa arziki ba kana zaune yake zuwa ya same ka ba, sai ka tashi ka nema. Wallahi kuwa Mamsi, ta faɗa tana fesar da hayaƙi. Kai ka ce ledoji ake wura suna fitar da baƙin hayaƙin nan. Idan abin nata ya motsa sai ta sha kara 10, wata ranfin haka ma sha take. Tashi yar kwalas yayi yana cewa Mamsi, dan Allah mayafin nan naki zaki ara min. Yau zan ci uwar sabada. Birthday din yar amana za a yi yau ɗin nan, kuma kin san manyan ƙawaye. Wani irin lu take yi da ido, tamkar daga sama ya ji saukar bulala a gadon bayansa. Kutume sun bara uban nan. Wani shegen ne da ke ni? Wallahi ba zan yarda ba. Ya faɗa yana jiwa ganin Shazali sai huci yake. Yawa wani kumurcin maciji. Takawa ya a guje amma taku ɗaya mai yaddan ƙoshi. Ihu yar kwalas ya saka, ashe abin Asabariza iskanci ne. Duk da halin da take ciki ta fi kowa gudu har ta shiga bayi. Don ubanka ni kake wa tsaki? Eh, yaushe ne maka tsaki?
Zabga mai mari ya ce, "Don ubanka ni sa'an wasanka ne? Ina magana ba za ka ce to ba?" Hawaye ne ya shiga tun sintiri a fuskar Kwalas. Domin yau dai bai zo gidan nan a sa'a ba, daga wannan sai wannan. Nan fa kowa ya fara tsere yana neman tsira da lafiyarsa. Yau abin nasa ya motsa, haka wata ran har mutanen waje ke rarakawa. Kai ba za ka yi dariya ba kake kuka? Ko sai na ɗaga ka sama na buga ka da ƙasa? Dariya ya shiga yi ba ƙaƙƙautawa. Sakin sai ya fita a guje. Bulalar sai ya ci gaba da zabzabgawa duk da ba kowa a tsakar gida. Fita waje ya yi ganin malin malin ɗinsa tana neman waɗar da shi. Ya cire ta. Sigete da suka saka kansu a gabas suna caca. Kamar saukar aradu. Da sauri kowa ya shiga danne ɗan uwansa yana neman gurin tsira. Dariya ya fara ya koma cikin gidan yana cewa, "Za ku fito ko sai na ɓalla wa'annan matattun ƙofofin na shigo? Wallahi jikin mutum sai ya faɗa mai. Tun ɗazu kuke zagi na kuna yi min wani irin kallo. Ke kuma Asabe, yau sai na miki ruɗu-ruɗu da jiki. Ki dinga tara mana karuwai da 'yan dauda a gida." Jikinta ne ya fara rawa, cikin ta ya murɗa. Sarai ta san halin Shazali. Tun da ya ce zai yi, to wallahi sai ya yi. Ba zato ta ji fitsari yana shirin ƙwace mata. Ƙara buga ƙofar yana cewa, "Don ubanki zo ki buɗe min. Kika bari na shigo, wallahi sai na rotsa miki kai, yar iska kawai. Kin zo kin tara mana karuwai a gidan ubana. Yau dole a raba gado a bani nawa kasan." Zare ido ta shiga yi ga gudawa da ta ɓarke mata ba zato ba tsammani. A zuciyarta kuwa sai tsunewa Shazali take. Buga ƙofar ya shiga yana dannowa tana dannowa. Bugu ɗaya ya mata, sakatar ta zare. Baba Lami ce ta shigo tana cewa, "Charman dudu, charman duduwa." Tsayawa ta yi ta ce, "Kai Shazali, lafiyarka kuwa na kana ƙoƙarin cire mana ƙofar bayi ana zaune ƙalau?" A fusace ya juyo yana muzurai. Nan da nan ta kama kanta ta ce, "A'a, ci gaba da abin da kake ɗan albarka. Wannan abu yana da kyau, bara na fita na siyo abuna. Yanzun nan zan dawo. Zo ki nemi guri ki zauna, tun da safiya Allah ke yawo a gari. Yawa wata 'yar bijilanti." "To ba matsala, sai na zauna a ɗaki ko?" Banza yi mata ya ci gaba da tura ƙofar bayi yana cewa, "Wallahi kika bari na shigo yau sai jikinki ya faɗa miki." Ganin ya ba ƙofar bayi muhimmanci ta salallaba ta bar gidan. Jikinta na rawa kamar mazari. Tudun Yola. A gajiye ta yi fakin daidai fitowar Ash da files a hannunsa. Ya ce, "Hajiya, ba dai fita kika yi ba direba ba?" Fitowa ta ƙara sai ta ce, "Wallahi kuwa. Yau training na yi, na shiga kasuwa na ɗanyi siyayya. Wallahi na ji daɗin jikina." "Haba Hajiya, me isa kika yi haka? Bayan san kin san ciwon ki, nan da an jima za ki zo kina cewa bayan ki kafar ki na ciwo." "Kar ka dami, insha Allahu hakan ma ba za ta faru ba. Wallahi yau na haɗu da wata yarinya 'yar albarka. Ba ruwanta. Jakata ta fata ta ɗauko min ta bani ita. Bata dubi yawan kuɗin da suke cikinta ba. Lokaci ɗaya na ji ina son yarinya." Kai ya gyaɗa ya ce, "Allah ya kiyaye gaba." Ya buɗe motar sai ya shiga domin bai ga abin da ya haɗa shi da zancen yarinyar ba. Kai Hajiya ta girgiza ta ce, "Allah ya shirye ka Ash. Duk maganar da ya shafi mace ba ka so." Buɗe motar ta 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 ɗauko kayan da ta yi siyayya ta shiga main falo. "Hajiya, yanzu nake shirin kiran ki, sannu da zuwa." Ajiye hannun kayanta ta yi ta ce, "Yauwa Jidda, ya kike?" "Alhamdulillah, komai lafiya." Zama Hajiya ta yi ta ce, "Ina su Ikram?" "Suna makaranta, nan da an jima za su taho. Nan na shiga wajen Intisar na tarar tana bacci." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Maganin da ake bata ke saka ta bacci. Har 3 za ta kai tana bacci. Allah dai ya bata lafiya." "Amin ya Allah." Baba Lantana da sauri ta fito daga kicin ta ce, "Hajiya, sannu da zuwa. Yau sanninki, ya aiki?" "Alhamdulillah," ta faɗa tana tsugunna a ƙasa. Cikin sauri Hajiya ta ce, "Baba, dawo nan ki zauna don Allah. Ki dinga sakin jikinki, ai an zama ɗaya. Ni wallahi bana son wannan fadancin, ki daina yi min shi." Zama ta gyara tana cewa, "Nan ma ya isa. Baba Lantana, don Allah ɗan kawo min ruwa, wallahi kin ga duk da ba wata rana ba ce ta yi na fita. Amma maƙoshina duk a bushe." Tashi ta tana cewa, "Sannan Allah ya baki lafiya." "Amin ya Allah," ta faɗa tana mai da kallon ta kan TV ta ce, "Wallahi wallahi wata na gani na yi wa sha'awarta." Da sauri Anti Jidda ta kalle ta ta ce, Hajiya, ba ga Ni'imatullah ba, yarinya tana da kirki wallahi. Ni wallahi na yi mai sha'awar aurenta. Ga yadda take nuna Intisar soyayya. Jidda, duk na ƙarya ne wallahi. Kalli sam yarinyar bata yi min ba, idanuwanta a buɗe yake. Gwara na sama mai ƙaramar yarinya wacce za ta so shi don Allah, ba ta san waye shi ba, ta zauna da shi tsakani da Allah. Amma kin ga masu cewa suna son sa, wallahi akwai abin da suka gani, Jidda. Gaskiya bana tunanin haka. Tunda kin ce haka, ga Sakina nan, ita ma 'yar manyan mutane ce. Idan ya aure ta zai ji daɗin zama da ita. Jidda, abin da nake hangowa san ba shi ke hangowa ba. Shi ya saka Zakiya ta fi ki sanin ya kamata. Ɗaukar wayar ta yi tana cewa, Hajiya kenan. Yanzu gaskiya fa nake faɗa, ba dai wacce za ta kula da Intisar ake nema ba? A'a, ba ita ake nema ba. Zai yi aure ne domin raya sunnan manzon Allah. Idan Allah ya taimake mu ta kula da Intisar tamkar ita ta haife ta. Amma ni ba dan ita zai yi aure ba. Allah ya kyauta. Amin ya Allah. Ruwa Baba Lantana ta kawo mata, amsa ta yi ta fara sha, sannan ta ajiye ta ce, na gode. Jiyawa Baba Lantana ta yi saukowa ta yi ta ce, Baba Lantana, ga kayan nan, kai su kicin. Ɗauka ta yi ta kai su kicin sannan ta ci gaba da aikin da take. Hajiya ta ce, wallahi ɗabi'un yarinyar ya burge ni. Jakata na yar akan hanya ban sani ba. Amma yarinyar ne yar mutunci, ta ɗauka ta dinga bina har sai da ta kawo mini ita, na ji daɗi sosai wallahi. Yanzu Hajiya, domin ta yi miki wannan abin shine ta sace zuciyarki? Abu nawa su Ni'imatullah suke miki? Jidda kenan, ke yarinya ce, ba za ki taɓa gane inda na dosa ba. Wasu mutanen suna tare da kai don wata ni'ima da Allah ya yi maka. Ran da ba ni'imar nan, kai da banza duk ɗaya ne. Don haka ki kula ki gane ni kwata-kwata ba ta yi min ba yarinya. Buɗaɗɗen ido gare ta. Kar wata ran mu yi da na sanin haɗa zuriya da ita. Ita wannan 'yar wace gida ce? Kafin ki wani abu ki yi bincike. Insha Allahu zan yi sosai, sannan sai mu je gurin magabatan ta yi magana. Allah ya sa 'yar mutanen kirki ce, ba kara da kiyashi ba ce. Idan har ta gari ce, ba ruwana da halin iyayenta. Rayayye yana fitowa a cikin matacce, haka matacce yana fitowa a jikin rayayye. Bai kamata muna yi wa mutane kuɗin goro da wanda ya dace a faɗa da wanda bai dace a faɗa ba. Anya ko yarinyar nan ba asiri ta yi miki ba? Ita Ni'ima kin ga ta yi wani abu da bai dace ba? Dariya Hajiya ta yi ta ce, Jidda kenan, yau na taɓa ganin ta ita kanta bata san wace ce ni ba. Allah ya saka haka, amma yanzu dan adam abin tsoro ne. Wallahi irin wannan yabo haka yau ki haɗu da ita, ki dinga yabanta. Allah ya kyauta. Amin ya Allah, ta faɗa tana tashi daga zaman da ta yi da ci. Zan leƙa gidansu Zainab. Na ga kwana biyu ba na ganin ta. Ko a chatin ba magana muke ba. Sai kin dawo, Allah ya kiyaye hanya. Amin ya Allah, ta faɗa tana fita. Ɗauko waya ta yi tana karanta Alƙur'ani mai girma. Ko za ta samu sauƙi a zuciyarta. Duk lokacin da ta tuno da ‘yar uwarta takan shiga wani hali, tana fatan Allah ya kai rahama kabarinta. Wannan kenan. Ƙura ce ta lafa, kowa ya fito daga inda ya ɓoye. ‘Yar kwalas ya ce, wallahi Allah yau na ga tashin hankali. Duk wacce take so ta yi magana da ni, idan ba za ta zo gidanmu ba, kira ni a waya. Ashe haka gidanku ya koma sansanin hukuma? Tunda na zo ake ruɗa min jiki da duka. ‘Yar kwalas, wallahi Allah ban ga laifinki ba. Mu ma da da inda za mu da tuni mun tafi. Haba, wannan wahala haka. Kaga haƙarƙari na yadda yake min ciwo, yadda kusan daddatsa min shi akai. Cewar Asabe ta faɗa cikin tashin hankalin halin da take ciki. Mufida ta ce, Mamsi, ko za ki gurin mai gyaran targaɗe? Kai rufan asiri su daɗa karya ni. Waye aike ni? Ta faɗa tana ƙoƙarin zama. Shigowa yayi yana saba babban rigarsa. Ƙafa me na ci ban baki ba, Asabe cewa take don girman Allah ku yi min rai. Ku kai ni ɗaki. Wallahi bani da ƙafar guduwa. Ganin yana ƙoƙarin cin mata. Ta kama katanga ta shiga gidan Hajara Gwico. Kutumelesi, yan sace-sace da yaran ki ke min shine kika taho da kanki? Ki ɗaukar min kayana, to Allah ya kama ki. Asabe, yau sai na ci bara ubanki wallahi. Dama na ce miki za mu haɗu. Cikin tashin hankali take kallon Hajara Gwico. Ƙiba ne da ita sosai, ɗuwawunta yayi kujera tusita. Ga uban tumbu. Kallon hannunta ta yi ya washe ja da baya ta yi ta ce, Tsaya ki jajira Gwico. Kin ga wallahi Allah Shazali ne ya kore ni, tun safe muke abu ɗaya.
Kwata-kwata yau ba mu da kwanciyar hankali. Abin ya ci tura yau kusan sauke min kafaɗa. Kin ga yi min shiru ɓarauniya. Ke kanki kin sani wallahi na fi ƙarfin ki. Dan habaicin da kike min ina jiyo ki. Don haka yau dole na turbuɗe kanki cikin ruwan dafa duka. Kallon ƙatuwar tukunyar da ke kan wuta ruwa sai tafasa yake. Da yake Hajara Gwico sai da abinci take. Don Allah Hajara Gwico ki yi haƙuri. Kar ma ta sake ta haƙura, dama ke nake nema. Wallahi yau sai na saita miki zama. Ba ke tara karuwai ba? Shazali ya faɗa yana ƙoƙarin cire malin malin ɗinsa. Kallon kallo aka shiga tsakanin Asabe da Hajara Gwico. Hadiyar yawo mai kauri Hajara Gwico ta yi ta ce, "Kaga Shazali, zo ka ɗauke ta ku tafi. Wallahi ba za ku zo gurin sana'a ba ku ɗaga min hankali. Ke da gurin sana'ar taki kun ci kundin ubanku. Shegiya mai kama da tifar yashi. Yanzun nan sai na dilmiye kanki cikin wutan nan." Wani ja da baya ta yi, gashi babu kowa a cikin gidan. Balle ta samu a ɗauke shi, ta ce, "Wallahi Asabe kin cuce ni. Wannan tashin hankali da me yayi kama? Ƙiri-ƙiri ina ji ina gani ki hana ni kwanciyar hankali a cikin gidana. Da Allah can rufe min baki, ni ma haka na so? Ba gurin tsira nake nema ba?" Ta faɗa tana ƙoƙarin zane hannunta daga riƙon da Hajara Gwico ta yi mata. Amma ina, hakan ya fassara. Hajara ta ce, "Wallahi ba inda za ki kawo min masifa gidana. Sannan ki gudu. Gwara ya jibge mu tare wallahi, kamar yadda ba zan iya guduwa ba ke ma dole ki tsaya ba inda zaki." Gumi ne ya ƙara karyo mata ta ce, "Dan sabbatin Ubangiji ki cika ni. Wallahi Allah ba inda zaki." Kafin ta ƙara sha Sajali ya ƙara su da gudu suka shiga da cikin ɗakin Hajara. Wicho ta zauna akan kafar Asabe. Wicho ta zauna akan kafar Asabe. Wani wahalallen ihu ta saki da sauri Hajara ta rufe mata baki ta ce, "Baki da hankali zaki kuka sai kin saka ya shigo mana? Wallahi zan cilla ki waje duk abin da ya ga dama ya yi miki." Ba ta da bakin magana haka ta yi shiru tana zare ido. Hawaye na bin kuncinta. Wani irin zugi kafar take mata. Ta tabbata ta karye. Ta tabbata ta karye. Wannan shegen duwawu na Hajara ya wasiddin shegu. Shazali kuwa sai wuri-wuri yake, ko zai ga inda suka shiga. Idan sa faɗawa kan kaza Hajara ɗaukan ta yi, yayi wulli da ita tare da murɗe mata kai yana cewa, "Shegiya tun ɗazu take ihu, ai yanzu kya je can ki yi musu kuka." Ganin bai gansu ba ya fita yana masifa. Da sauri Hajara ta fito tana cewa, "Wallahi ba zan yadda ba. Dole Asabe ki ɗauki wannan kaza ki biya ni kuɗinta." Asabe da ciwo ya ci ƙarfinta ta ce, "Haba Hajara. Ina ni ina cin mataccen abu, ni da ba arniya ba. Ki dai baiwa karen Haruna ya ci. Ke ba na son iya shege. Wallahi dole ki ɗauki wannan kaza. Duk abin da zaki da ita ki yi, amma wallahi dole ki siya. Banda ma zuciyar musulunci sai na karya miki ƙashin kafaɗa. Hannu zaki dinga bi da sharri? To wallahi tun muna shaidar juna ni da ke ki yi gaggawar biya na kuɗin wannan kazar. 7,000 na siye ta. Ta ci abinci 2,000, 11,000 kenan. Ni da ba ni na yi abin nan ba, don Allah ki yi haƙuri," ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Fusko ta Hajara ta yi. Ta ɗauki kazar da Shazali ya murɗe wuya ta ce, "Maza biya ni sannan ki bar gidan nan." Zama ta yi domin abin ya yi mata daidai ta ce, "Wallahi dama ba son fita nake ba. A wakai ke ce, to wallahi yau na lahira sai ya fi ki jin daɗi Asabe. Kan bala mai yashi, cap jajar ubancan. Ke kar ki ga ina yi miki lumbu-lumbu. Yanzun nan zan coge kafata na ci ubanki, kowa ya sani fankan fankan ba ta kilishi. Kai lallai matan nan kin raina min wayo. Yau zan yi maganin fitsararki wallahi. Mu dai yi maganin juna." Nan faɗa ya kaure a tsakaninsu. Haruna ne shigo yana tsalle haɗi da rausaya. Yana cewa, "Ku casu, ku casu." Ganin faɗan ya ƙara ƙamari ya canza salon waƙa. Wanda ya fi wani ƙarfi ya cuci ɗan uwansa. Wallahi ba wanda zan kira ya raba ku. Ta ya ɗan akuya zai yi faɗa da giwa ya ce zai ci riba? Ba ƙaramin wuya suka ba wa juna ba. Ba zato ba tsammani Hajara ta ji Asabe ta garza mata cizo. Abinka da ta samu tsoka ba ƙaramin shigar ta cizon yayi ba. Ƙwalla ƙara ta yi tana sakinta ta ce, "Hajara, dama na faɗa muku faɗa da ni babu riba. Amma kika toshe kunnuwanki, ai gashi nan yanzu kin ga uwar barkin sake ni. Kaza kuma wallahi ko kwabo ba zan biya ba. Ki je ki nemi wanda ya kashe miki a barki ya biya ki." "Haruna, kamo min ita, wallahi ba zan yarda ba.
Kaga fa na ta cije ni, shegiya 'yar iska, wallahi sai na yi maganin ki. Kin daɗe baki ba Hajara, na ce kin daɗe baki ba. Kana sakewa ka ƙara su, wallahi sai na ɗauki icen nan na saka maka a fuska. Shege da fuskar ka yawa kayi sujjada a buhun gawayi. Kut, ashe dama ina kallon ki kamar mutuniyar kirki, ke ba ta kirki ba ce? Zan ƙara so ni kuma tafasasshen ruwan nan zan ɗiba na yi miki wanka da shi. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.